Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ‘yan uwa. Fauziya, to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce ta
Ciwon gaskiya ta fito, ba ni na kama ɗaliba ba, cikinta ne yake ciwo. Amma hakan bai hana mu ƙara fuskantar tsana da tsangwama daga mutane ba. Har sai da ta kai da na ƙara yunƙurin barin makarantar. Amma Umma ta hana ni. Tare da cewa ni kaina na san ɗaliban makarantar ba sakin jiki suke yi da ni ba. Har ma da wasu daga cikin malamai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Fauziya?
Wannan me kike yi ne wai haka ne?
Wallahi kin ga karatu nake yi, bacci ya ɗauke ni.
Karatu ko kuma shirme?
Ki daina faɗan haka 'yar uwa, ba a san abin da gobe zai kawo ba.
Wannan kyakkyawan fata kenan. Amma kar fa ki manta qualifying muka faɗi, muna ji muna gani za a yi jarabawa babu mu. Saboda ba mu da kuɗin da za mu biya wa kanmu kuma ba mu da mai biya mana.
Ai ni tun da kika gani haka sai na dage na nemo kuɗin nan in biya wa kaina kuɗin makaranta kuma da kuɗin jarabawa na da kaina, domin sai an yi kandin nan da ni. Ke ma sai ki ɗaura ɗamara.
Ai abun ba na ƙarfi ba ne da za ki ce in ɗaura ɗamara. Kin fi kowa sanin ba ni da su kuma ba ni da inda zan same su.
Tun da kika ga ban karaya ba, ke ma bai kamata ki karaya ba.
Dan Allah dan Annabi ki raba ni da wannan magana. Kuma ina baki shawara ki kula da kanki wajen zuwa neman biyan buƙatanki. Domin mutane da yawa sukan rasa abin da suka mallaka gurin neman ƙari.
Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce ta yi nisa.
To, babu damuwa malam, ka faɗi abin da yake tafe da kai.
Malama Saudi, gaskiyar lamari Allah ya sani. Ina ƙaunar Fauziya ba kaɗan ba a cikin wannan makaranta. Da ba na kallon ku da wancan kallon da ake muku da wannan gidan. Hakan ne ma ya sa na ce lalle ta koma makaranta. Duk da kasance da cewar su wato abokanan aikina ba sa buƙatar hakan.
Ƙwarai da gaske na san haka malam.
To, ai shi kenan. To amma ni abin da nake magana a nan shine tunda hakan ya kasance a sakamakon wannan abu mun rasa ɗalibai da dama, iyayen ɗalibanmu duk sun janye yaran sakamakon wancan dalilin da muke magana. Ba wai don ba ma santa ba. Hakan ne yasa ya zama dole ya zama wajibi a kanmu da mu haƙura da ita, ba wai don ba ma santa ba. A'a, muna ƙaunarta har kwanan gobe. Ga wannan takardar.
Wannan takardar sallama tata ce?
Ita ce.
Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin. Na san kuna cikin damuwa. Amma ina so ku ci gaba da yin haƙuri kamar yadda ya kamata.
Ku kaddara cewa wannan wata jarabawa ce Allah ya kawo muku ita. Kuma ku daure, ku cije, ku ci gaba da haƙuri. Na tabbatar Allah zai muku kyakkyawan sakamako a tsakani.
Komai malam, mun gode.
Allah ya sauke.
Mun gode. Rayuwarmu ta kasance babu mai iya taimakon wani. Ke kuka, ni tagumi. Amma hakan da Allah ya yi mana shine daidai. Domin Allah baya kuskure.
Kuma baya zalunci. Balantana ya goyi bayan me yi. Ya Allah, duk mutumin da ya zama mafari wajen yi mana ƙagen nan, ya Allah ka sa lahirarsa tafi duniyar mu ƙunci.
Allah kai ne masanin abin da mu kanmu ba mu sani ba. Allah don izzarka da buwayarka. Allah ka kankare mana wannan maita da aka ƙaƙaba mana.
Umma, duk da na san babu abin da ya fi ƙarfin Allah, sai nake ganin kamar kin roƙa mana abin da ba za mu samu ba.
Ƙwarai da gaske. Ke dai abin da nake so da ke, ki ci gaba da addu'a. Domin akwai wasu ni'imomi guda uku wanda baki taɓa ganin mai ɗaya daga cikinsu maye ba.
Dama zai iya yiwuwa mutane su yi wa mutum ƙagen maita kuma daga baya su canza masa suna.
Insha Allahu a kanmu za ta bayyana. A lokacin bakina zai miki ƙarin bayani. Kuma zan yi addu'a ko da bayan raina zan roƙi Allah ya mai da ke abun wawasan mutane kamar yadda a yanzu muka zama abun gudunsu.
Lafiya ba za ta taɓa hana ki zuwa makaranta jiya da yau ba, Fauziya.
To lafiya mana, tunda dai ba wani abin aka yi min ko na wa wani ba. Jiya dai shugaban makaranta da kansa ya zo har gidan nan ya kawo min takardar sallama daga makaranta.
Haka suka yi miki? Lallai ko ni ma lokacin bari na makarantar nan yayi.
A'a, ban goyi baya ba, kuma ba za a yi haka ba. Ni ma matsalar mutane ne yasa aka sallame ni ba don a muzanta ni ba. Saboda haka ba zan bari ki raba kanki da alheri ba.
Lallai Fauziya, ashe baki san ƙaunar da nake miki tsakanina da Allah da gaske nake ba? To wallahi akan ki zan iya barin komi kuma zan iya rasa raina domin ƙaunar da nake miki ba iya ƙawance kawai ta tsaya ba.
Tabbas Allah shi ne mafi sani kuma ni ma na san haka, amma ba ni da abin da zan saka miki da shi.
To kin ga, ya zama dole ki ɗauki shawarar da nake baki ta komawa makarantar boko domin zaman ki a gida haka ba tare da kina zuwa kina rage yinin nan ba akwai matsala. Domin wata rana shaiɗan zai iya shiga zuciyanki ya jawo miki wata matsalar ta daban. Domin shaiɗan zai iya shiga ranki ya zo miki da wata matsala ta daban.
Sannu da aiki, Umma. Wai ko Umma, wane irin duba kike yi wa makomar zamana a gida ba tare da zuwa kowace makaranta ba?
Ƙwarai da gaske kam abun babu daɗi. To amma ina tunanin me zai je ya dawo idan har kika sake komawa wata makarantar.
Ni ma ba zan ce zan shiga kowace islamiyya ba yanzu, makarantar boko ce daidai da ni kawai yanzu.
Haka ne, to amma ina kika baro maganar kuɗin jarrabawa da kika gaya min?
Na san ba mu da su, amma don Allah ina neman taimako. Ki ban dama in je gurin waɗanda za su iya taimaka min.
Gaskiya kafin in baki izini ina buƙatar ki sanar da ni wurin suwa za ki je.
Iyaka ta cikin layin nan wajen masu ƙarfin da muke da su.
Kina da tabbacin za su taimaka miki?
Insha Allahu, Umma.
To, Kya iya jarrabawa ko za a dace.
Kin gaskiya da bin gaskiya ba ta bar waɗansu su tsira ba. Ƙarfe guda da belin amo idan ba.
Kafin na zo wannan gidan sai na je gida har huɗu a baya, amma babu wanda na samu daddaɗin magana daga gare su, balantana wani abu.
Ah, tashi, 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 ba wani gaisuwa. Tashi, tashi, ba wani gaisuwa. Lafiya, me ke tafi da ke?
Dama na faɗi jarabawan qualify ne. Shi ne na zo don Allah ka taimaka min ka biya min jarabawar da zan zana ta bari ta yin kandi.
To yanzu yarinya, banda abinki, ana wannan hali, ana ta abinci. Wa ake ta zancen wani karatu ko kuma ta jarabawa? Kina kallo kasuwan duk ta rikice mana, kawai fita dai ake je a dawo, dan jarin ma ake ci yanzu. Ki zo ki dinga zancen wani qualify ko qualifier. Me haɗan da wani abin nan? Yanzu abin da za a idan kake taɓe tun da zuwa taimako kika zo nema, kar ki taɓe. Ga wannan, ni ma in ba da tawa gudunmawar, kin gani ma a rubuta mu lada. Riƙe. Sauran kuma sai ki je Allah ya taimake ki, wasu ma su taimaka. Ni dai ga na jarin nasa. Ehe.
Na gode.
Yawwa.
Amma sai nake ganin kamar baka gane ni ba.
Kamar ya ban gane ki ba? Ba Fauziya bace ne? Yake da Alhaji Sale na wa ma ƙarsan mu ɗaya abokin nawa. Alhaji Sale Cindo? Ko ba Fauziya bace ne? To a haife ki a gabana sannan ki ce ban gane ki ba? Ɗan rainin hankali yarinya.
Yau duniya wata gangano a birni in ban da Fauziya ba. Fauziya, Fauziya, Fauziya.
Yarinya, tashi tsaye abinki. Tashi, tashi. Banda abinki, ai nan gidanku ne, ki saka ta ki wala. Kuma duk na ji bayanan da kika yi na abin da ya kawo ki, batun kuɗin makaranta, qualifying ce, menene, zan share miki hawayenki. Kin fahimta ko?
Na gode baba.
Kuma za ki samu abin da ya wuce kuɗin makarantar ma. Kin ji ko?
To na gode baba. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, kuma banda abinki, unguwanni nawa kika tsallake? Kika tsallake unguwa ta farko, kika tsallake unguwa biyu fa kika tsallake, kika zo har wajena. Ai kin san za ki samu biyan buƙata ne, shi yasa kika zo wajena. Hmm? Kuma gashi kika zo a daidai. Me ɗakin na ba ta nan. Dan haka mu shiga daga ciki mu ƙarasa maganar mu ko?
Mu shiga daga ciki fa ka ce baba. Ai na gama gaya maka dukkan abin da ke tafe da ni. Kar fa ka manta fa kai ma fa a matsayin uba kake a wajena.
Ai banda abinki kuma yana buƙatar sirri ai ko? Ya haka? Na ce ki shigo daga kai, kuɗin na kai na sama, sai kin taka abu sai ki ɗauko mana. Ai kin gani har nan ba na yi nauyi, ba zan iya ɗaukowa ba.
Fauziya, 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 Fauziya. Komai idan ya same ki rabbi shi ya nufa ba wani ba.
Ni fa dama na baki ki je ne dan ka in sare miki gwiwa. Amma ni na san babu wanda zai taimake ki a cikin su. Domin sun daɗe da sanin halin da muke ciki, amma dukkan su babu wanda ya tunanin ya taimake mu. Sai lokacin da suka ga dama, idan shekara ta zo ƙarshe, su raba mana 1000 da sunan zakka.
Ba wannan nake yi wa kuka ba Umma. Domin na san duk wanda ya fita nema dole sai ɗayan biyu ta faru da shi. Abin da na ci karo da shi a hanyar neman ne yake nema ya zame min sabon ciwo. Na sha ji daga bakinki cewa mahaifina ba shi da aboki sama da Alhaji Cindo. Kuma su ma shi ma halinsu ɗaya da mahaifina.
Wace irin magana kike min haka?